Rage wa marayu wahalar rayuwa da suke ciki, musamman ma a lokacin watan Ramadan, ƙungiyar Al'umma Ɗaya, wato One Ummah, tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Women in Da'awa a jihar Adamawa sun rarraba wa marayun kayayyakin abinci a faɗin jihar ta Adamawa. Bikin rarraba kayayyakin abincin da ya gudana ne a makarantar marayu na Sangere da ke cikin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa. Hajiya Rukayya Garba, Na'ibatul Amira na Women in Da'awa a jihar Adamawa, ta yi ƙarin haske.
Ya ana raba kayan abincin nan don a tallafa ma yara marayu da less privilege, waɗanda ba su da abin hannu, ana taimaka musu don su samu abin masarufi wanda za su yi amfani da shi a watan Ramadan.
Kamar me da menene kuka rarraba musu?
Abubuwan da muka raba, akwai shinkafa 10 kg, akwai wake 5 kg, akwai madara sachet guda 10, akwai shuga kwano 2, akwai gishiri guda biyu, akwai mai 3 liter.
Wa ya ɗauki ɗawainiyar samar da wannan kayan abinci haka?
Wayanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan gagarumin aiki su ne One Umma, su suke aiko da wannan kaya, mu kuma sai mu miƙa a hannun marayu da less privilege.
Hajiya Aisha Umar, uwar marayu a cikin ƙungiyar na Women in Da'awa, ta bayyana cewa.
One Umma ne sun ɗauki nauyinsu, shi ne suna aika mana a kowane shekara mu zo mu rarraba, in sun aika mu zo mu rarraba musu ma less privileged da marayu.
Kamar yara ko marayu nawa suka samu wannan rabon kayan abinci?
Suna nan wajen 80, 84.
84 kenan.
Eh.
To, wani kira kike da shi gare su idan sun samu wani abun su yi amfani da shi, maimakon wasu kin samu za su je su sayar ko wani abu haka, su yi amfani da shi?
Mun ce musu kar su sayar, su ci abinci, zai musu amfani a jikinsu kuma zai taimake su, ba za su yi tunani da iyayensu da babu ba. Kin ga wani ma da iyayen shi ma ba su samu kayan nan ba. Amma wannan yanzu sun yi amfani da shi, zai taimake su, kuma in sun ci abinci za su iya su yi karatu. Zai taimake su a rayuwarsu, zai hana su ma shiga wani halin da ba kyau.
Wasu daga cikin iyayen marayun sun bayyana farin cikinsu da godiyarsu kamar haka.
Fadimatu Yahaya. To mu muna nan One Umma, mun gode, Allah ya saka da alheri da irin taimakon da One Umma take mana. Ubangijin Allah ya biya ta da gidan aljanna, Allah ya sa a mizani.
Kai, One Umma mun gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Mu ba za mu iya mu biya su ba, sai dai Allah ne zai biya su. Kamar musamman mu yan gudun hijira, sun taimaka mana 100%. Allah ya sa kuma 'ya'yanmu ko bayan ranmu ne su yi ma wa'yansu. Shine godiyan da muna musu.
Akalla marayu sama da 80 ne dai suka samu tallafin kayayyakin abinci da suka haɗa da shinkafa, wake, taliya, suga da dai sauransu.